اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam Imam Wani Ibrahim Salat Alhama, Allah ya saka masa alkhairi. Ya yi ƙoƙari wajen fito mana da abubuwan da zai zanto cewa sun dace da wannan maudu'i kuma za su jawo hankalin al'umma zuwa ga gyara wasu abubuwa. Kamar yadda aka faɗa, aka ce maudu'in shine annikahu ibada, cewa aure ibada ne. Kaga maudu'in mubtada ne da labari, cewa auren nan da kuka sani to ibada ne. Kuma duk abin da aka ce ibada ne, malam ya ishara zuwa ga maganar Ibn Taymiyyah a cikin littafin Al-Ubudiyya na cewa al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batinah. In ka ji an ce bauta, to suna ne da ya tattaro duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Duk wani abu da Allah yake so ya yarda da shi, wannan abun magana ne ko aiki ne, a fili ne ko a ɓoye, wannan sunansa ibada. Wannan yasa za ga kalli malamai na mazhaba sun yi magana akan kasancewar aure ibada ne, kamar Malikiya da Hanabila sukan ce aure ibada ne. In an ce ibada ne, in kai shi yadda yake za ka samu lada, ka saba kuma akwai matsala. Wasu daga cikin su irin Shafi'iyya suna ganin kawai aure abubuwa ne na duniya wanda Allah maɗauki sarki ya halatta. Wasu na ganin cewa eh, abubuwa ne na duniya wanda Allah ta'ala ya halatta, amma a cikin su kuma akwai halal, akwai haram. Akwai abin da in kai a cikin aure haramun, akwai abin da in kai kuma halal ne. Kuma duk abin da za a iya samu halal da haram zai iya fadawa cikin aure, shi ne ibada. To kaga shi aure in ka kalle shi a hankalce kafin ka kalle shi a shari'ance, za ga wani abu ne da yake da kima, yake da daraja. A kuma kalle shi a shari'a, abu ne da yake da kima, yake da daraja. Na daga cikin abin da zai fito ma da cewa aure abu ne da ke da kima da daraja shine dukan wannan gurin kowa yana alfahari cewa ta hanyar aure aka same shi. Kowa yana da wannan jin daɗi da murna cewa eh, lalle shi an same shi ne a hanyar aure. La'alla da ta wata hanya daban aka same ka, da yanzu baka da wani katabus a cikin al'umma. Da yanzu baka da wani katabus a cikin al'umma. Hatta mutanen da suke suka aure, ka kalle su, za ga cewa abin da ya ba su damar su fito cikin mutane su magana shine samar da su ta wannan hanya auren. Amma da a ce an samar da su ba ta wannan auren ba, da in suka fito suka yi magana da sun sha magana. Na daga cikin abin da zai nuna ma aure, malamai ke kafa hujja da cewa aure ibada ne, sai ka ce aure sunna ce ta manzanni. Walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Mun aika manzanni kafin kai. Wannan manzannin mun sanya musu matan aure, mun sanya musu zurriya. Ba da za a samu zurriya sai an samu mata aure. Malam cikin jawabin sa ya mana ishara zuwa ga dukkan annabawa sun yi aure in banda mutum biyu da malamai suke keɓancewa, Annabi Isa da kuma Annabi Yahya. To tunda wannan sunna ce ta annabawa, shi sa za ga akwai hadisin da malam ya ishara zuwa gare shi, amma bai faɗi hadisin gaba ɗayan shi ba. Hadisin mutane guda uku da suka je suka tambayi ibadar manzala sallallahu alaihi wasallam, ai sunan ta musu kaɗan, tunda shi Allah ya yarda da shi, ya mai kaza, ya mai kaza. Ɗaya daga ciki ya ce shi wato kullum da daddare sallah zai ringa ba bacci. Muna gane ha? Ka san ka sami irin asalafi ɗin nan su ma gaske, kullum da daddare ba bacci sai sallah. Muna gane ha? Wannan ya zo ya ce shi kuma wato Kullum azumi zai yi. Ɗayan kuma ya zo ya ce shi ba zai yi aure ba saboda mace za ta iya shagaltar da shi dan ya dage da ibada. Annabi sallallahu alaihi da ya zo aka bashi labari ya ce antumul ladina qultum kaza wa kaza, ko ka je gida kuka ce kaza kuka ce kaza, sai ya ce ana akhshakum lillahi wa atqakum, ni na fi ku ganin girman Allah, na fi ku jin tsoron Allah. Lakinni asumu wa aftir wa usalli wa anam wa atazawwaju nisa, man ragiba an sunnati falaysa minni. Sai dai ni wataran wani lokacin ne sallah, wani lokacin ne bacci, wani lokacin ne azumi, wataran na ci abinci, sannan kuma ni ina auren mata. Kaga duk wa'annan an rushe aqidar su. Wanda ya ce sallah zai ringa, a'a, wani lokacin bacci ake, wani lokacin ai sallah. Yasa za ka tattauna a Salman al-Farisi, in ban manta ba, da Abu Darda, za ga cewa akwai koyarwa irin wannan a ciki. Wannan kuma manzala sallallahu ya ce wata rana yana azumi, wata rana yana ci. Kaga ba za a ci azumi kullum ba. Sannan kuma ya ce ni ina auren mata, ina auren mata, ba fa ina auren mata ba, ina auren mata. Yawa, sai ya ce faman ragiba an sunnati falaysa minni. Da haka wanda ke kyamar sunna ta bai tare da ni. Haka kenan ba mata ɗaya ake so ka aura ba, mata ake so ka aura. Shi yasa wani malami Ibnu Ata'illah yake cewa idan ma ga mutum baya koyi da manya a harkar aure, ma'ana baya auren mata da yawa, to duk girman iliminsa, duk shekarunsa, mu muna ƙirga shi ne a matsayin ɗan ƙaramin yaro. Da ko mutum shekararsa 100 ga gaishe da mata ɗaya, yaro ne ƙarami, bai ma balaga ba. Amma yadda Ibn Ata'illah ya faɗa, muna gana. Shi yasa Ibn Khaldun ko wani daga cikin malamai yake cewa na taso magabata suna cewa idan mutum ya mutu ya ban mata biyu ko mata uku, sai a ce wato mata fulanun wa tahtahu kaza, wane ya mutu amma a lokacin yana da auren mata kaza, biyu ko uku huɗu. Amma in mutum ya zo ya mutu ya ban mata ɗaya, sai a ce mata fulanun wa fawqahu imra'atun wahida. Allah ta'ala shi da mu. To da haka manzala sai salama ya kwadaitar da su wannan. Iya daga cikin abin da ke nuna aure ibada ne shine hadisin da malam ya kawo mana, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi na thalathatu haqqun 'ala Allah aunuhu, mutane uku haƙƙi ne Allah ya dora kansa zai taimake su. Akwai almujahidu fi sabilillah, akwai almukatab alladhi yuridu al'ada, sannan akwai kuma annakihu alladhi yuridu al'afaf. Wannan yasa manzal sallama ya ce idan mace ta yi sallar ta biyar, ta yi azumin Ramadan, ta yi wa mijinta da'a, za ta shiga aljanna ta ƙofar da ta ga dama. Da ga aure abu ne da yake da kima da daraja a gurguje. Sannan aure a cikinsa, kamar yadda malam ya faɗa, ba maimaita zan yi ba, kawai zan yi ishara zuwa ga maganar shi. Akwai haƙƙi na mace a ciki, akwai haƙƙi na namiji. Shi aure right ne da kuma responsibilities. Right ɗinka shine responsibility na matarka, kamar yadda kuma shine nauyin matarka. Haƙƙinka shine nauyin da ya kamata ta sauƙi, kamar yadda kai kuma haƙƙinta shine nauyin da zaka sauƙi. Wanda kuma duka wanda ya saba da gangan, Allah maɗaukin sarki na iya kama shi ya bashi zunubi akan wannan, saboda me? Ya je yayi abin da yake akan kuskure. To idan mun fahimci wannan sosai, kamar yadda na fahimta cewa ango yana nan gurin, ɗaya daga cikin angwaye yana nan, sannan tana nan gurin, domin na ga an kira ango a waya, sai na ga ya rubuta "my entire life". Ma ya ɗaga ne ya cewa ku hau sama. To kaga amarya ma ta zo kenan, ita ce rayuwarsa ma gaba ɗaya. To ke amarya, tunda kina gurin, ya gama gaya mana cewa ita ke ce rayuwarsa gaba ɗaya. Da haka duk lokacin da kuma muna gane ha? To da haka abin da nake so na ce shine, a matsayin aure na ibada, to mace da miji su suke tattalin yadda za su zauna a cikinsa.
Suna cewa babban abin da ke sa aure ya zauna lafiya shine a fahimci juna tsakanin miji da mata. Ita ta fahimci wane ne, shi ma ya fahimci wace ce. Ya san ta san abin da yake so da abin da baya so, shi ma ya san abin da take so da abin da bata so. Saboda me? Allah maɗaukin sarki ya nuna mana mu yi mu'amala da juna gwargwadon yadda Allah ya ce. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Namiji shine mai iko da mace saboda dalili guda biyu. Rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, sai ce bima anfaqu min amwalihim. Mata su shugabanni su ne tsayayyu akan mata saboda dalili guda biyu. Asali Allah ya fifita namiji akan mace, walaysa dhakaru kal unsa. Sannan na biyu, wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da maza suke ciyarwa na dukiyarsu. Ashe kaga bayan fifiko da Allah ya ma kai ango, ka sani cewa kai ne zaka ringa kashewa matarka kuɗi wajen ci da sha da sutura da gurin zama. Shi sa bar na gaya mana gaskiya, in kana so ka ga mace ta yi aure bayan wata 3, 6 ta ɗan yi ƙiba, ta yi fari, ta yi kyau, to sai ta ci kuɗi. Ya mana sai ta ci kuɗi. Shi sa duk inda za a ce ya aure, za a ce dama ce. Wanda ba su da dama yin aure, sai Allah ya ce kada su yi zina su kame har sai Allah ya wadata su, ya wadata su. Wal yasta'fi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Da haka da wadata ake yin aure. Shi sa ya ce man istata'a minkum alba'ata. Da haka in kana so ga mace ta dan yi kyau, to sai ta ci kuɗi. Yawwa, mata suna buƙatar ci da sha da sutura. Ka san, bari ga muku na da ku sani ba. Da yawa daga cikin maza su uku suke cin abinci, wasu ma su biyu. So uku, so biyu suke cin abinci, a ci na safe, a ci na rana, a ci na dare. To mace ba haka ba ne, mata so biyar suke ci akalla. Eh mana. Mata so biyar suke ci. Za ta karya da safe tsakanin 11, 10 zuwa 11, inda wata Indomie guda ɗaya gidan nan za ta dafa, inda wani ɗan biskit a nan za ta samo shi da wani shayi mai kauri ta sha. Sannan ƙarfe 2 kuma za ta ci na rana. In ta ci na rana, 5 kuma za ta ƙara ci. Sannan bayan sallar isha ce da na sai ta wanka kusa abin da sauransu. Da haka mata suna buƙatar to a fahimci juna. Kai a matsayinka da ke karantarwa a wata tahfiz a kwana huɗu ko kwana jaba, ka gaya mata sunana Bashir Ismail As-Salafi da nake karantawa a wata tahfiz haka, an san albashin da bai wuce 30,000 ba. To sai a gina rayuwar akan haka, a fahimci juna, shi suke kira mutual understanding, a fahimci juna. Sannan iya daga cikin babban abin da zai taimaka aure ya zauna lafiya shine duk wani mutum da ka sani, din nagartarsa, sai ka sami shi da waɗansu halaye kuma ɗaya ko biyu wanda abokin zamansa baya so. Misali, za ka iya samun miji mai faɗa, za ka iya samun miji mai mita, za ka iya samun miji mai kunci, amma ko mutumin kirki. Haka ita ma matar. Suka ce to in akwai irin wannan halayen da ba yadda za a raba ɗan adam da shi, to ana buƙatar juriya. Yasa suka ce a samar da tolerance, a samar da juriya. Eh, wannan halin nasa da waye da waye zan jure masa, wannan halin ma zan jure, saboda ba perfection a rayuwar ɗan adam. Ba wani mutum da zaka same ka ce 100% ka ce wannan mutum akwai perfection a rayuwarsa, babu, babu. Shi sa magabata dan sa gano suna da ɗansu matsaloli da za su hana su yin aure, ba sa yin auren. Ba kamar mu ba ne yanzu. Wani ba shi da kuɗi sai ya aure mata biyu, uku, huɗu, dan ya zo majalisa shi ma ya alfahari. Wani bai da lafiya, wani bai da kaza, wani bai da kaza. Amma magabata da sun fahimci wannan. Shi sa za ga wannan Abu Ghudda ya rubuta littafi akan al-ulama al-uzzab alladhina atharu al-ilma ilma ala zawaj. Abu Ghudda ya rubuta littafi, malamai ne gwagware wanda suka zaɓi ilimi akan aure, saboda ilimin, hidimar ilimin ba za ta bari sai aure ba. Kaga na daga ciki Ibnu Taymiyya na ciki, Imam an-Nawawi na ciki, Zamakhshari na ciki, a Ibnu Jarir ne Tabari yana ciki.
Kai har ma da mace wata Karima bintu Ahmad Almarwaziya, wanda aka ce wato nuskar Sahih Bukhari da ke wajen ta ma yafi na kowa kyau. Kuma malama ce take karantar da maza Sahih Bukhari, amma ita ma shekarar ta 100 a duniya, amma ko bata aure ba, saboda in ta auren ba ta yi ba miji haƙƙi ba. Da haka duk abin da ka san ba za ka iya ba, ka ɗauka. Amma in an riga an yi auren, za ka iya samun mijin da wani hali wanda bai ba matar da sai a jure. Bayan an jure kuma, a sani mijin na iya miki ba daidai ba, ko waye shi, ke ma za ki iya masa ba daidai ba. Lala mun gane? Mijin na iya matarsa ba daidai ba. Me yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yana gane Aisha in tana cikin yanayi mai kyau da shi, in za ta rantse sai da cewa Rabbi Muhammad, ina rantsuwa da Allah da ubangijin Annabi Muhammad. Amma in akwai irin dan saɓani namiji da mata, irin ta ji ba daɗi, in za ta rantse sai da cewa Rabbi Ibrahim ko Rabbi Ka'aba, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim, na rantse da ubangijin Ka'aba. Ai ubangijin Ka'aba, ubangijin Annabi Ibrahim shine ubangijin wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai ta kaurace wa sunan da kanta, ce ya ma'aikin Allah, ba komai nake kauracewa, da sanka da ji da nake da kai a raina suna nan, sunan kawai nake kauracewa a daidai wannan lokaci. To sai an samu haƙuri. Aure baya zama sai da haƙuri, saboda dole mijinki zai miki ba daidai ba, dole ke ma zaki masa ba daidai ba. A samu patience, a yi haƙuri da juna. Dan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mumini ya kyamaci mumina. In ta ma wata ɗabi'ar yanzu da bace ma kyau ba, to gobe kuma za ta yi ma ɗabi'ar da za ta burge ka. Wata sai da kyautata ma. Kar ka ɗauka ka je ka kawo hurin ɗin ne ka ce dole komai daidai za ta yi. A'a, za ta ma abubuwa da yawa ma na daidai, wani kuma za ta yi ma kuskure. To idan an samu haƙuri, idan an ma laifi, to kuma kar a je ana mita mita tana taso rigima tsakanin miji da mata. Dole sai an samu forgiveness, yafiya. Ta yi ma laifi, ka yafi, ka bar shi kawai ya wuce, dan za ta ƙara wani, za ta ƙara wani. Kai ma ka mata laifi. Kuskuren da muke shine ban iya ba da haƙuri ba. Idan kai matar ka laifi, ka koyi yadda ake ba ta haƙuri. Ba wata mace da ake ba haƙuri ba za ta haƙura ba, babu ita. Inda za ka ba ta haƙurin, la'alla dai kai methodology ka ne yake da matsala, amma inda za ka biyo hanyar da ta dace, to za ka ba ta haƙuri, za ta haƙura. Wata in kana so ka ba ta haƙuri, in ka tashi dawowa, ka samu wata lafiyayyar kaza a gurin Yahuza ko wani guri da ake soya kaza, ka samu wani yogurt haka ko wani lemu haka, ka zo ka ajiye akan tebur kawai ka shiga wanka. Kafin ka fito ta buɗe ta fara ci. Wata da haka zaka ba ta haƙuri. Wata kuma zaka ba ta haƙuri, kar ka ga cewa kai wani limamin juma'a ne ko wani mai karantarwa a masallaci, ka ɗauka cewa a gidan ma in ka je karatu zaka yi. A'a, nan gurin soyayya kawai zaka yi. Idan ka za ka ba ta haƙuri, jawo ta kawo ta jikinka. In ka jawo ta kawo ta jikinka, ka raɗa mata a kunnen ta cewa ki yi haƙuri, sweetheart. Nan za ka ta fara cewa ai dama kai ne, dama kai. To daga lokacin da kawai mai ka ba mace haƙuri, kai tana fara dama kai ne, dama kai ne, ka gama da ita. Da so da yawa mata ba wai ana maganin su wani da zafin kai. Wani bawan Allah wata rana ya same ni ya ce, malam, matata mun samu saɓani, in ci abinci ba ta bani. Na ce to kar ka nuna mata ka damu, amma duk lokacin da a rijiyar zaki za kake, ka sai kazarka, ka sai exotic, ka sai ruwa faro water. In ka je ka ƙyale mata abincin ta tunda ba ta ba, ka ci naka. Kwana ɗaya, kwana biyu dai bata dawo ba, sai ƙara zuwa ya complain. Na san zai dawo. Sai na ce yau in ka je komai ka ci rabi, kazar ka ci rabi, exotic ɗin ma ka sha rabi, ruwan kuma ka shanye. In ka je sai kai fakam kamar bacci kake. Nama da yogurt da ice cream iya daga cikin abin da ake saurin saukar da mace idan ta fushi. Muna gane? To da haka da ya je sai ya ci, sai ya rage, ya kamar yana bacci, Yarinya ta taso sadab sadab, ta zo ta buɗe kazan nan ta fara ce cike uban wace cikin kaza. Ko ta fara kuka, ni wallahi ba a kawo ni gaba ba. Ina ba ta ango yana ganewa. Don haka dole ne a samar da irin wannan, ka san hanyar da zaka ringa bi mace kana warware matsalar ka da ita. Wani bawan Allah ya ƙara aure, sai gidan ya rikice, ya rasa yadda zai yi, gidan ya rikice gaba ɗaya. To na taɓa ganin wani shiri a wata tasha, sai na ce bari in ba shi amsa da wannan shirin. Na ce ka san me za ka yi? Wannan matar ta ka ɗauke ta ku bar gari, in ka je ko kama hotel kai da ita, duk yamma ku siyo kayan sha. Na ce kayan sha irin yogurt, irin lemo, irin kaza. Ku shimfiɗa carpet a kan ciyawa koriya, kuna shan wannan, za ka yi mata tambaya. Da ta mai tambaya, sai ta gaya mai duk ga abin da yake faruwa a gidan. Da ya ce min, malam, ina ka koyi wannan? Na ce wannan ilimin ladunni kenan. To da haka ana sanin yadda ake zama da su. Ka gan nan ina da mata, amma na ce ba ta faɗa a gidana ba, ban ma ƙarya ba. Ba a faɗa a gidana saboda ba na haɗa musu komai. In sun ga dama za su haɗu, in ba su ga dama ba za su haɗu ba. An gane? Ba a rigima a gidana. In kuma ni da ke ne, na san hanyar da zan biyo miki. Wata za ka mata wa'azi, wata za ka ziga ta. Muna gane ha? Wata rana a cikin mata na akwai wata ina ji da ita sosai yadda ya kamata, amma ba zan faɗi suna ba. Sai ta fushi. Da haka da ta fushi, ko ba ta saba yin fushi ba. Ina zuwa na ga ta fushi, na ce haba bai Allah. Na ce ke da Allah ya yarda da ke. Na ce ya zai wanda Allah ya yarda da shi ya yarda wani ɗan adam ya ta mai da hankali. Na ce to inda ni ne ne miki, Allah ya baki haƙuri. Muna gane ha? Sannan ga an buɗe firiji, an ɗauko wani ruwa mai sanyi ajiye mu akan tebur, an ɗauko wani abin sha an ajiye. Na zauna na sha, muka zauna muka hira, ga na tashi ne tafiya ta. To namiji da ƙarfin zafin kai yake zuwa ya ce wai shi dole sai an haƙura. Allah ba su haƙura ba, ba su taɓa haƙura ba. Shi sa ba mutumin da bai iya zama da mace ba irin mai mata ɗaya. In ka ga mai mata ɗaya, iya da matsala. Shi ka san matsalar mai mata ɗaya. Matsalar mai mata ɗaya gane yake yana da aure. Ko mai kuma shi mai mata ɗaya bai da aure. In ta yi tafiya, ya yi tafiya. In ta yi fushi, bai san yadda zai sauko da ita ba. In tana al'ada, shi ma yana al'ada. In ta mutu, shi ma ya mutu. Allah akwai wani hadisi dan dai, amma dai bari ƙyale shi. Wato mai mata ɗaya bai na cikin tashin hankali bai sani. Ka san mai misali mai mata ɗaya? Yanzu idan aka zo aka ce a bayan daga wajen kwanar takari, sai aka ce ga 'yan bandit nan sun shigo nan. Kaga ta zami a tashi da karatun nan, kowa ya nemi hanyar tsira. Da hankalin mu zai tashi. Amma yanzu in ba mu san sun taho ba, suna daidai police station sun yi wani ba san mun taho ba, ci gaba za mu yi da wa'azin mu a natse, ba mu san muna da matsala ba. To haka mai mata ɗaya yake. Kullum a matsala yake, amma bai san yana cikin matsala ba. Kuma iya daga cikin abin da ya isa, iya daga cikin abin da mai mata ɗaya ya tsaya ya rasa. Ya isa. Iya daga cikin abin da mai mata ɗaya ya rasa. Mai mata ɗaya ba a ba shi haƙuri. Amma ni yanzu ina ɓata rai, imamu yana ɓata rai, za ga ana ba mu haƙuri. Ana ta ba mu haƙuri, ana ta ba mu, amma mai mata ɗaya in ka ga dama ka zo, in ba ga dama ba kar ka zo, baka da alternative. Allah ya raba mu da zama da mata ɗaya. Abin da zan rufe da shi a wannan gabar. Abin da zan rufe da shi a wannan gabar.
Ana san kuna jin wata hikaya da yawa. Mai mata huɗu ya miƙe ya ce sai ni mai mata huɗu gwarzo wanda na wuce kowa. Ya koma ya zauna. Mai mata uku ya tashi ya ce sai ni mai mata uku. In bi sun haɗa kai, in haɗa kai da ɗayar kuma a zauna lafiya. Mai mata biyu shi ma miƙe ce sai ni mai mata biyu. In wannan ta yi fushi in koma nan, kuma saboda wannan ma ba za a yi fushi da ni a nan ba. Wai mata ɗaya ma sai miƙe sai gwaro ce in kai ni ma zan yi. Allah ta'ala ya shirya da mu. Iya daga cikin abin da zai sa aure ya zauna lafiya shine apology. Kullum in kai laifi ka san kai ne kake da laifi, kar kai girman kai, kar kai girman kai, ka bata haƙuri. Ita ma kar ta girman kai, ta baka haƙuri. Abu na ƙarshe da zai taimaka shine a samu sirri, ya zama akwai confidentiality a cikin abubuwan. Saboda duk wanda zaka ɗauki matsalar ku ka je ka gaya mai, in kai wasa ba zai gyara ba, sai dai bata. Saboda an feelings na wannan soyayyar da kake mata ko take ma shi, wannan bai da shi. Yanzu kai ka zaka make decision akan wani matsala tsakanin kai da ita, sai ka yi tunani: in na suke ya zan yi, ya zan na auri wata, ya san da nake mata, ya ƴaƴanmu, ya kaza, sai ka fasa. Shi kuma kana zuwa kace matarka ta ma kaza, in ni ne wallahi sai na suke ta. Kuma ƙarya yake ba, kila in mai sabon da ya fi wannan ko bai suke ta ba. Da ku ringa warware matsalar ku a tsakaninku. Sannan abu na ƙarshe da yake taimakawa aure ya zauna lafiya shine soyayya. Mu sani ba fa ana yin aure ba ne dan aje kawai ka matsa yarinyar mutane, sallar dare, tilawa, wannan azumin nafila, kaza kaza, ka takura mata da wannan. Eh, ko da tana da wannan tarbiyyar kuma wannan abin da take yi, to mu gane cewa aure soyayya ne. Shi yasa zaga manzo Allah sallallahu alaihi yakan canja wa Aisha suna, sai ce mata Humaira. Duk da wasu na cewa wai da hadisin Humaira bai inganta ba, amma akwai riwaya da ke sunanin Nasa'i, wannan ta inganta, cewa ana ce mata yar ja da mai da ita kankanuwar yarinya, wata sifa mai kyau a tare da ita. Sunan ta ya canja shi. Yanzu kai dan Allah, matarka da ka aura, wani suna kake gaya mata? Ni yanzu idan na baka waya ta nace nuna sunan mata na, ba za ka iya ba. Wani sunan Laraba na samu mai kyau, ko ba zan faɗa ba dan kawai ne je ya sa matarsa. Mata na dukan suna da suna a wayata, da haka ba za ka gane ba, za a kira ni ba za ka gane waye ya kira ni. Ka sa mata suna ne da duk lokacin da ka kira ta da wannan sunan za ta ce to wannan sunan suna ne na soyayya. Ko ba suna ɗaya ba, sunaye da yawa. Ka dinga canja mata sunaye. Da Allah mun gane? Amma ka je ka aure sunanta Halima, Halima, sunanta Bulki, Bulki. Ha ba. Ha ba, ka dan canja sunan mana, ko ka samu mata wani mai kyau ka sa mata. Ita ma ta ma wannan. Shi aure soyayya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ga mu gaskiya. Iya daga cikin abin da mace take so shine ka nuna mata kana son ta a gaban mutane. Me yasa za ga Aisha radiyallahu anha lokacin da yan Habasha suna zo suna wasa da wuka, wasan sallah, ta nuna tana so ta gani, ta zo ta kafaɗin manzon Allah tana gani. Annabi sallama zai kalle ta ce ya ishe ki? Ta ce bai ishe ni ba. Aisha ta ce ni ba kallon ne da man ba, mutane su ga matsayina a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da nake so. Haka idan kana da mashin ɗinka ko motarka, iya daga cikin abin da mace take so shine ka kai ta unguwa ka ɗauko ta. Idan za ka kai ta, in ya kamata ta je ƙarfe 10, ta san ƙarfe 10 mutane da yawa ba zo ba, ba za ta yadda kai ta ba sai 12, ƙarfe 1. Dan lokacin da za ka sauke ta mutane za su ga mijinta ne ya kawo ta, wai tana da kima, tana da darajar da mijin ne zai ɗauko ta ya kawo ta. In ka koma za ka ɗauko ta, sai ta yi sallama da kowa. Kana zuwa za ka ɗauko ta, za ta bi ɗaki, shi ne ya zo fa, shi ne zai tafi da ni. Wai a gane mijin biyo ta ma yake ɗauke ta. Na taɓa faɗa wata magana, sai wani yake cewa wannan wai rayuwar masu kuɗi ce. Ba rayuwar masu kuɗi ba ce. Wata ran dai so ɗaya a wata ka ɗauko matarka daga unguwa. Ka san mata in za ku sha ice cream to uku ake siya. Za ta sha ɗaya da irin ɗan cokalin nan na 'yan gayu. Tana sha a mota tana ma hira. Tana sha a mota tana ma hira, kafin ku zo gida ta shanye ɗaya. Wannan sauran guda biyu in kun zo kuma kun yi wanka za ku kwanta sai ku sha a tare.
Haka ma in kaza ce kulli uku ake yi, in hanta ce kulli uku ake yi. Muna gane ha? To don haka wannan irin ka ɗauko ta a mota ko a mashin ɗinka ko ka kai ta ko ka ɗauko ta yana ƙara ƙaunar juna. Amma wani yana da mota shekara 5 matarsa ba taɓawa ba. Shekara 5. Wannan ba daidai ba ne. Gaskiya ba daidai ba ne. Akwai abin da za ku ringa yi tare. Ba wani laifi a ciki. In kun iya, ka sa kuma mata suna yin wani abu temo. In kun iya temo wata ran kada isa kwara minti 10, minti 15 ku temo a ciki. In kun iya tafa tafa wata ran ku tafa tafa na minti 10, minti 15. Ba wani laifi. Manzal sallama yana gudu da iyalin shi. Tsere da iyalin shi. Kafin Aisha ta yi kiba sai ta riga shi. Bayan ta yi kiba kuma sai ya riga ta. Za ta ɓata rai ce, a Aisha, hadhihi bitilka. Wancan karan ke kika riga ni, kika yi nasara, ni ma yau ne nasara, to me laifi a ciki? Kuma wani sa'in kuna wasa da mace kana sane zaka bari ta defeating ɗinka. In baka bari ta yi defeating ɗinka ba za ta yi zuciya ita da gaske ke ɗauka. Wata ran kawai sai ka bar ta kawai ta gama da kai. In ma kai aran ma ne kuna tilawa da ita, wata ran ta kikkifa, kai ma kana sane sai kifa sau ɗaya, sai ta ɗan taso ga ce a ai mu ɗin ma ba na wasa ba ne. Da Allah muna gane ha? To shi aure da su ake gudanar da shi. Soyayya ce. Abin da yasa kai aure shine morewa ce da gwangwajewa ta hanyar da Allah yake so. Ba ka son ka more ka gwangwaje ta hanyar da Allah bai yarda da ita ba. Amma da mutumin da ke neman matar banza da wanda yake yin aure abu ɗaya suke yi. Sai dai wannan ya yi shi a ƙarƙashin shari'a ta hanyar da Allah ya tsara, wannan kuma ya bo ta hanya ta daban. Kuma dama ka'idar Allah in ya haramta ma wani abu sai ya kama wani na halali. Da Allah ya ce wa halallahu al-bai'a sai ya ce mai wa harrama riba. Da Allah ya haramta samun kuɗi ta hanyar riba sai ya halatta a samu ta hanyar ta kasuwanci. Da Allah ya haramta a sha daɗi ta hanyar zina sai ya yadda a sha wannan daɗin ta hanyar mai aure. Da haka aure ba wani battle ground kuka je kuka buɗe ku ringa yaƙi kai da matarka ba. A'a, soyayya ake da ƙauna. Soyayya ce da ƙauna. Kullum ka ringa nuna mata kana son ta. Kullum ka ringa nuna mata kana ƙaunarta. Amma yau zagi, gobe tashin hankali, jibi rigima, tsanarka za ta yi. Sau da yawa a Islamiyya ba mun sha karanta wani hadisi wanda ba hadisi ba, da ake cewa menene jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Idan wanda yake kyautata ma sai ka ji kana son shi. Duk wanda yake kin, wato duk wanda yake matsa ma sai ka ji baka son shi. Kullum ina buga misali da wani kare lokacin da na zauna a Gayawa. A makotana na zo na tarar da wani kare. Karen masu ci ba sa bashi abinci. Sai na ce da matata a ringa bashi abincin safe da rana da dare. Da ƙarshe karen da sai dawo gidan. Har ya zo yana kwana a gidan. Sannan duk wanda ya zo gidana ba zai shiga gidan ba. Amma bai san mahaifiyata ba, ban taɓa zuwa ba. Ran da mahaifiyata ta zo, shi ya raka ta cikin gida. Kare kenan. Idan matata za ta tafi unguwa, sai ya rako ta haɗin masara. Idan dare yayi ba mu dawo ba, saboda layin akwai karnuka da yawa kasi mana haushi. Zai zo kan hanya ya tsaya, ya tafi da mu yana karkaɗa jela. Ba wani kare da zai mana haushi har sai ya kai mu gidanmu. To wannan kare kenan balle dan adam. Sau da yawa za mu yi aure da soyayya sai mu kasa riƙe soyayyar. In ka kasa riƙe wannan soyayyar to akwai matsala. To da haka mu koyi yadda ake gudanar da soyayya yadda ya kamata. Ba wai kai ka tsawa da girman kai. Aure kai dan a zauna lafiya, ka sa mata farin ciki ta sama farin ciki. To wannan auren idan ana yin shi to za a samu albarka a cikin al'umma. Shi sa makiya Allah kullum abin da suke so shine su rusa aure. Shi sa za ga a cikin al'umma idan aure ya tsada to zina tana yin arha. Yanzu da muka sa aure ya tsada dududu aure, ni ina da aboki yana da kuɗi da yawa, ‘ya'yansa aure ba yarinyar da bai mata hidimar da ta kai naira miliyan 10 ba aƙalla. Amma gaba ɗaya da ya zo zai aure da yarinyar, abin da ya karɓa a gurin mijinta shine 250,000 a matsayin sadaki. Bayan nan ko naira ɗaya bai karɓa ba. Da zai kai yaran sai da ya sai musu mota, ya sai musu waya, ya ba su jari. To mai kuɗi ma ya sauwaƙa wa kansa, balle kai wanda baka da ko sisi. Da a lokacin muna samari, lokacin da muka yi aure, ‘ya'yan auren ‘ya'yan masu kuɗi daban, ‘ya'yan auren malamai daban, ‘ya'yan auren sarakuna daban.
Amma sai ga ɗan talaka fitik ya je ya kashe miliyan 10 a aure, ya je ya sa 'yar a gidan haya. Wannan ne kauyanci ne. Ba ma facing reality. Ai da ya kashe miliyan 10 a aure, wanda ka kashe miliyan 3 kai aure, sannan miliyan 7 ka je ka samu wani gida a wata karamar unguwa ka siya. Ran da ka ƙara samun wata miliyan 10, sai ka sai da wannan gidan ka cika, sai ka je ka sayi wani gidan na miliyan 17. A hankali a hankali sai ka fi ƙarfin rayuwa. Amma mu yanzu da talaka da mai kuɗi kowa sai ya yi ƙarya. Daga mutum bai da gida fa, wai ya kashe miliyan 10 a aure. Ai alal akalli ko gidan ƙasa ne ya kamata ka siya na miliyan 5, ka riƙe miliyan 2 a hannu, kai aure da miliyan 3. Ko me ya kai ma aure? In ji an fahimci juna, a ce wai aure sai an kashe miliyan kaza. Sadaki ne fa da suturin da za a mata. Da iyaye suna sauƙaƙa aure, da yanzu duk fitintinin da ake samu ba za a samu ba. Amma za ka ga cewa yanzu homosexual yayi yawa, lesbianism yayi yawa, sannan fornication, zina da adultery duk sun yawa. Saboda me? Saboda babu damar yin aure. Za a ga yanzu yaran nan sai ga suna zuwa suna rubuta wani turanci a jikin bango. Shi turancin da Hausa aka yi shi. Idan mutum ya ga 'yan mata sun wuce kyawawa, kuma ya duba ba shi da kuɗin aure, wai sai ya zo bango ya rubuta "Girls are like city bus, if you miss one you can get another." Wai 'yan mata wai kamar mota haya ce, wai ka rasa wata ka samu ta. Wannan ƙarya ne, ba kamar mota haya ba ne, sai ka zo yi za ka gane kuskurenka. Da haka iyaye, wallahi sauƙaƙa aure dan mutuncin 'ya'yansu ya tsira. Matasa, ku rage ƙarya, ku yi rayuwa ta gaskiya da gaskiya. In fa kai talaka ne, ko ka kashe miliyan 10 a aure, an san talaka ne kawai, kura kai ila ma kuɗin wasu ka samu ka zo ka dafe. Kai auren ka yadda ya kamata ka yi shi, sai ka samu sauƙi a ciki. Wannan duk da ga ana wani sukan aure, wallahi ni masu irin wannan ko ba na so a ringa tsine musu. Abin da nake so a ringa musu addu'a, Allah ya shirya su, saboda mutum ne bai ma san kansa ba. Ai idan mutum ya zo yana sukan aure, in mutum ɗa ne ya isa ya fito ya ce ni ba ta hanyar aure aka same ni ba, ta hanyar zina aka same ni. Ashe duk zagin da mutum zai yi wa aure, mace ko namiji zai yi wa aure, duk zagin da zai masa, aure ne ya rufa mai asiri. Duk iskancin ɗan iska ba zai ji a ce shi ɗan shege ba ne, ko ba zai ji a ce mamansa, mahaifiyarsa ba ta hanyar aure aka same ta ba, mahaifinsa ba ta hanyar aure aka same shi ba. Ba wanda zai yarda da wannan. Ashe aure karamci ne. Kuma duk maganar a zo a ce za a yi yanzu akwai wata wannan maganar da kuke ganin su za su tashi ne kamar kumfa kogi. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Magana daidai ita ce take tabbata. Duk masu irin wannan da'awar sai kaga mutum ya taso kamar kumfa sai ya lafa. Yanzu akwai wata bukararriya tana da wasu sun bokare. Wata yarinya, ina cin ko libunan mun cika ne ko menene. Yarinyar nan ba rashin mutuncin da bata ba a social media. Yanzu kana jin labarin ta? Ba ka ji, saboda da'awar da ta ɗauko ta ƙarya ce, ba za a saurare ta ba. Ita kuma wannan ta ƙarshen, ai ta san an daɗe ba a jinta. Kuma wannan abun akwai ta da sisa a ƙasa. To amma an daɗe ba a jinta, bari ce magana a jita, bari ta isar da saƙon da aka sa ta ta isar. Amma shi aure kana kallon sa, ka san aure riba ne, kima ne. Dalili na farko shine malam ya gaya mana cewa aure sunna ce ta manzanni. Ya za abin da manzanni suka yi? Manzanni fa, wanda manzannin akwai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin su. Kuma Allah da kansa ya tabbatar mana da cewa in so muke mu shirya to bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tatadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. In kun bi shi kun shirya. To amma sai kaga mutane da'awa ce ta Yahudawa sun zo suna yi. Me yasa? Dan a hore wa mata kunne kar su aure, su je su ringa yin zina. Sai su ringa yin zina. Kuma ka kalli aure a yadda yake a zahirinsa, inda akwai wani wanda zai zo ya ce shi ake cuta, to namiji ne. Namiji ne ba mace ba. Na farko dai in za a yi auren, kai za ka zo ka yi hidima da kuɗinka. Ita duk abin da aka siya mata a wannan lokacin nata ne. Sannan namiji baya zama da iya haƙƙi kawai a aure. Bayan aiki sai ya yi ƙari.
Mace ba abin da take aure. Yanzu mace za ta zo tana da kuɗin ta miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, miliyan 100. Miji yana da miliyan 5, miliyan 10. A ciki za a ci, a ciki za a sha, a ciki za a yi sutura shi da ita. Ba ruwansa da kuɗinta. Saboda shi Allah ya ɗora wannan nauyin. Sannan shi aure gaba ɗayansa mutunci ne. Kuma abin da zai baka mamaki, in mace ma ta ce wai aure kaza ne, ba za ta iya haƙura da namiji ba. A'a, abin da take faɗa shine ita ba za ta iya mu'amala da namiji ta hanyar da Allah yake so ba. Ta gamsu ne ce mu'amala da namiji ta hanyar da Allah baya so. Ita wannan yarinya so nawa za a ganta da gajeren wando a cikin maza? Ba a ganin ta? So nawa za a ganta a sama a makalkale da namiji? So nawa? Sannan kamar yadda malam ya faɗa, so nawa darakta yana ba ta umarni kuma ta bi? Kaga dukkan wannan ta yadda za ta yi, amma ba ta hanyar da Allah yake so ba, sai ta hanyar da Allah ta'ala baya so. To sannan kuma me Allah ya yi miki da kike ganin tsarin da ya miki ba daidai ba ne, ke ce kike da maki samuwar kanki tsari. Kuma wannan ku gane Yahudawa ne, dole sai sun yaƙe mu da wannan. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u. Ta kowace hanya sai sun yaƙe ku dan su raba ku da wannan addini. Kuma dan Allah, idan gaskiya ma za a gaya mutane, a cikin yan fim ɗin a samu mai mutunci mana, mai daraja, wanda yake da alaka da Allah, sai a ce zo gaya mutane gaskiya. Kaga irin wannan ba za su zo su yi wannan magana ba. Amma sai a samu ta fetsararriya tantiriya wacce za ta gaya mata abin da za su. Kuma har yanzu da zaka tambaye ta daga lokacin da ta yin aure zuwa yau menene achievement ɗinta, ta faɗa. In ba sharholiya da yawo ba da gantali, ba abin da ta abin nan. Shi yasa ni wallahi ni abin da na fi so a irin waɗannan da ita bokararriyar da ita wannan FM ɗin, ni addu'a abin da nake so shine a musu addu'a Allah ya shirya su kafin su mutu. Allah ya sa su dawo kan hanya ta daidai. Tunda kaga dai na farko sun ci gyaran Allah, dan Allah ne ya ce a aure, sun ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na uku na ƙarshe shine suna tabbatar da kuskuren iyayensu. Kuskuren iyayensu, domin babansu ya yi aure, mamansu ta yi aure, su kuma suna ganin wannan ba daidai ba ne. To tsakanin su da iyayensu wa yake akan daidai? Kuma abin da na faɗa na ƙarshe in rufe da shi shine damar da ta samu take wannan maganar, wallahi dan an haife ta ta hanyar aure ne. Da an haife ta ba ta hanyar, an haife ta ta hanyar wajo ko da wallahi wallahi da ba ta fito ta wannan maganar ba. Aure ya rufa mata asiri, tana son ta ci mutuncin aure. Kaga wannan butuli ce ita, domin aure ya rufa miki asiri kina so ki ci mutuncinsa. Kuma duk arziki ba za ta yi da maganar ki ba. Mata ne fa irin ta suke mata raddi. Shi sai ni ban ga dalilin yi mata raddi ba. Ni ba raddi zan mata, addu'a zan mata. Da ita da duk mai irin tunanin muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala Allah shirya su, Allah ya dada su kan hanya ta daidai. Sannan zan yi jan hankali da ƙarshe akan wasu malamai. Idan malamai suka zo suna mata raddi, to kuma sai su wuce gona da iri. Ba wani mutum da ya isa ya zo ya ce duk ɗan fim ɗin iska ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Ka ce duk ɗan fim ɗan iska ne, duk ɗan fim mazinaci ne, ka ce duk ɗan fim ɗan luwaɗi ne, to wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In ka ce a cikin 'yan fim akwai 'yan iska, wasu 'yan iska ne daga cikinsu, wannan mun yarda. In ka ce wasu mazinata ne a cikinsu, mun yarda. In ka ce wasu kawalai ne a cikinsu, mun yarda. Me yasa muka yarda? Saboda da yawa daga cikinsu suna shigowa cikin social media su ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Daga cikinsu suke bayar da shaidar ana yi. Sannan muna ganin wani abubuwan a zahiri, amma kuma wannan bai ba mu damar mu ce duk wani ɗan fim ɗan iska ba ne. A'a, akwai mutanen da suke ‘yan fim ne, mutanen kirki ne. Wasu ma daga cikinsu wallahi ba su da sana'a ne, shi sa suka riƙi wannan abin a matsayin sana'a. Wasu kuma suna ɗaukan wannan abin a matsayin nishaɗi. Kaga ba za ka zo ka cube su da zina ba, da kawalci, da luwaɗi, wannan ba daidai ba ne. Kuma kullum mu ringa amfani da lafuzzan da za mu matso da mutane kusa da mu, ba mu ringa nesanta su da mu ba. Kuma in fim ɗin nan mu mun sani akwai mutanen da ke mutanen kirki, akwai su. Za ka zo ka ce dukansu mutanen banza ba ne. In ka zo za ka yi wa'azi a matsayinka na malami, kar ka kalli girman laifin mutum. Inda girman laifin mutum ake gani, da Allah bai ce a gaya Fir'auna magana mai taushi ba, da Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatafakkaru aw yakhsha.
Tun da ka ɗauki Qur'ani tun daga bakararsa zuwa nasu, zai wahala ka samu mutumin da ya faɗi maganganu na girman kai, na izza, na ji da kai irin Fir'auna. Da Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fir'aun wa ja'ala ahlaha shi'a. Allah fa da kansa ya ce Fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa. Yace ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi alaysa li mulku Misra alam rabbika fina walida ya Hamanu li Sarhan. Duk wannan maganganun ya faɗa. Ya ga Annabi Musa maganganu da yawa. Amma tare da wannan Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ashe amfani ake da magana mai daɗi, amma in ka zo ka ce duk suwa ne ‘yan luwaɗi ne, duk suwa ne kawale ne, duk suwa ne kaɗan, in suka ɗauke ka suka kai ka kotu, kana tunanin da ya za ka fita? Allah ba za ka fita ba. Da haka akwai maganganun da in za ka faɗe su sai ka yi wayo. In na zo ina magana akan sanatoci da reps da gwamnoni, sai ringa cewa wasu daga cikinsu, ko in ce 50% daga cikinsu, ko 60% daga cikinsu. Kaga akwai 30% ko 40% wanda ba haka suke ba. To da haka in ka ce za ka kai ni kotu, na ce kai ne? A ni ban ce kai ba, amma da zan ce duk 'yan majalisa, to na saka. Amma na ce 70%, na cire 30%. In ka je kai ni kotu, me yasa ka sa kanka? Ni na saka ne? Ba saka ba. To da haka malamai sai sun dinga kiyaye wannan. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ba da zaman lafiya a cikin wannan auren raki da za a yi, musamman auren Barista Isaac. Ka san na samu wata muslimatin muminatin gane ta tafi. Yanzu nake wa'azin nan ma duk na damu ne, na ganin zai wahala ma ne sallah a nan gurin. Wannan bari gari ya waye. Ka ji wani mugu wai sai gari ya waye. To ko gari ya waye, ni dai banda ni a nan gurin insha Allah ta'ala. Muna fata an gane. Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Allah ya shirye da mu. Wanda ba su da aure Allah ya ba su. Masu mata ɗaya Allah ya ƙara musu. Masu bi masu buƙatar ƙari ne ba mu. Da wanda yake da buƙata Allah ya ƙara masa. Allah madauki sarki ya biya mana dukkan bukatunmu. Allah ya azurta mu, ya wadata mu. Allah ya sa kamar da muka taru a nan, wataran mu taru a cikin jannatul firdaus. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.